Bahagon Ɗan Kana, in na fahimce ka, kamar Bahagon Ɗan Kanawa yana shirye-shiryen kila ya dawo dambe kenan.
Gaskiya ina shirye-shirye da yawa. Gaskiya ina shirye-shirye da yawa, amma ka san damba abu ne mai shiga rai. Fitar shi aiki ne. Sannan kuma umarni na iyaye abu ne wanda dole sai ka bi shi. To amma kuma su iyaye masu iya cewa idan da alkhairi, Allah ya zaɓa mafi alkhairi. To ni dai ina buƙatar tallafi daga masoya, don gaskiya ina da ƙarancin abin da zan yi hidima dai kawai in ce ma kuɗi.
Wato in na fahimce ka, kamar inda za ka samu tallafi, wani tallafi mai ƙwari, kuma ka je ka roƙi mahaifiya, kila in ta yadda ka dawo harkar damba kenan.
To wataƙila hakan tana iya faruwa. To amma dai babban abin da nake da buƙata shine, kaga dai babu wanda ya kamata in samu tallafi na farko kamar ƙungiyoyin damba na Najeriya da kuma supporters ɗin damba na Najeriya, musamman Maraban Nyanya, Ɓamɓarewa, Diye-Diye, Ali Zuma, Kano, Ɗan Liti. To amma shi Ɗan Liti kamar yaya ne, wanda tun kafin damban dai ana tare har aka kama damban, har yanzu gashi ina sa ran kamar zan daina, kamar zan, to duk dai abu ne na Allah, ko ba haka ba?
Wato na fahimce ka, kana shigowa gidan damben Kano haka, kamar yadda na tsince ka yanzu a gidan damben Kano.
Na'am.
Wato in na fahimce ka, kamar kana ganin kamar ana ciwa 'yan damben kudu kashi, kana da zuciyar abin yana taba ma zuciya kenan.
Wallahi abin yana taɓa min rai, saboda na duba kudawan na ga ba 'yan dambe, ko ba haka ba? Kuma ni ba tsufa ne ba da harkar damben nan, da ƙarfi na da komai, dan ji na nake kamar na fi dama. To amma dai na san komai dai nufin Allah ne, gani nan dai.
Wato in ka ga Wato yanzu in ka ga an buge bakude, kana jin abin yana damun ka kenan.
da addu'a Allah ya zaɓa. A dole zan ji haushi mana.
Me yasa?
Ai zan ga yayi kuskure, ga abin da ya kamata yi, ga kuma abin da ya sa aka buge shi. Dai da dai ni ma ana buge ni, to amma komai sai da target.
Eh, wato in na fahimce ka, Bahagon Ɗan Kanawa, dambe ɗan roƙon Allah ne.
Aiwa.
Wato in ka samu tallafi, kamar zaka tsaya zaka je ka roƙi, duk da cewa dai daga Saudiya ka fito, kila ka roƙi Allah.
Na roƙi Allah ba kaɗan ba, da na dafa Ka'aba ma na roƙi Allah, da na je Madina Rauda na yi lafula, na yi sujuda, na ƙara faɗa wa Allah, ya rabbi jibal faraj shufal umur jib kayar. To na dai yi roƙon Allah iya wanda na ga zan iya, kullun nas, aiwa, kullun duniya, kullun Najeriya, duk dai al'amura dai na Ubangiji dai na roƙi bakin gwargwado gaskiya.
Bahagon Ɗan Kanawa, a idan zan so Bahagon Ɗan Kanawa ya yi wani kira ko kuma ya ƙara gaya wa 'yan kallon kudu cewa akwai fa tunaninsa ko zuciya na ya share musu hawaye.
Akwai tunanin ku a raina 'yan kallo. Wallahi da na zo na duba na kalli yanayin 'yan wasa suke, ni na san farin cikin 'yan kallo musamman na kudu kaɗan ne, saboda kudawa ba mu da yawa. In dai aka ce yau ga zakakurai kudawa mutum biyu, sun wadatar da Najeriya duka, saboda za a ga duk lokacin kudawa ba yawa, za a ga duk wane ne, za a ga mutum ɗaya biyu haka suke tashe kudawa. Ka duba tun daga kan su Jafaru, lokacin su Bahagon Sani, duk wannan lokacin Shagon Mada, in ka dubi duk lokacin su Ebola ni, to duk lokacin mu kusan mutum ɗaya ne za a ga zuwa biyu su ne zakakurai. Kamar yanzu kaga Ɗan Ali ne da Ebola ake zance. To shi kanshi in ka duba ai jikin shi ya ɗan yi sanyi Ebola, sai dai Ɗan Alin ne yake da ɗan ƙwari. Dan haka nake kishin abin, nake jin haushin abin a raina. To amma ku taya ni da addu'a Allah ya zaɓi mafi alkhairi.
Ka yi magana cewa wanda ka fi bukatan tallafi a wurinsu na farko shine Ɓamɓarewa.
Dambe.
Me yasa ka fara ambata Ɓamɓarewa?
Saboda kaga gaskiya ina da masoya da yawa a Najeriya, amma Abuja da Diye gaskiya ka san so kala kala ne. Akwai wanda yana ƙaunar ka sai dai ya ma addu'a, ba shi da abin da zai baka. Akwai wanda kuma shi yana da wadatar zai ma baka, zai kuma ma addu'a. To ka ji dalili. Dan gaskiya ɓamɓarewa ɓangaren Diye diye a Maraban Nyanya gaskiya ana samu, kuma ni ma ina samu haka diye diye. Garuruwa daban-daban irin su Katsina, Benin, Port Harcourt, ko ina, amma dai wannan ɓangaren su ne wanda suka zama ahasan, wanda su ne min awwal nake wasanni a can sosai, nake da jama'a, nake samu sosai. Don haka nake buƙatar tallafi ya fara ɓallowa daga can zuwa Kanon Dabo, zuwa da ya ɗan yi zagirashin duk inda ƙungiyoyin damba suke, wanda za su iya kawo min tallafi su ga sun tsayar da ni, na tsaya da ƙafata dam. Ina buƙatar tallafin su da su da masoya.
Wato kamar in na fahimci Bahagon Ɗan Kanawa, wato rabin damban sama da ya fi zama a Diye da Maraba kenan.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Wannan haka yake.
To kenan wannan kungiyoyi za su tunani, wato kungiyoyi suna har yanzu suna da shauƙin cewa da Bahagon Ɗan Kana zai dawo dambe da za su so.
To ai dole za su so haka, saboda ni kaga ban taɓa karɓar kuɗin wata ƙungiya na tafi ba. Sannan ban taɓa cewa kuɗin damben sati ɗaya zan yi ko sati 2 ne kwana 6 na tafi ba. Sai na cika ma kamil, ƙarshe ma sai na baka gyara, sai na ma na kwana 2 ko 3 kyauta. Don haka duk wata ƙungiya take so na, ni ba na cin amana, ba wai in yabi kaina ba. Ka ji dalili.
Haka ne. Wato da alama dai kungiyoyi nan gaba ma za su ci amfanin Bahagon Ɗan Kana kenan.
Eh, ina tunanin haka insha Allah. Sun ci kuma suna kan ci kuma za su ƙara ci.
To hakan. To misali, Bahagon Ɗan Kana, kayi dambe kamar yadda kowa ya san, duniya ta san cewa kayi dambe.
Na'am.
Kuma gashi yanzu kayi tafiya, ka je ƙasa mai tsarki Saudiya, Allah ya dawo da kai Najeriya.
Na'am.
Lokacin da kake can Najeriya, kake can Saudiya, na san zaka dinga jin sha'awar dambe, kuma zaka dinga in kana kallon abun a yanar gizo, ya kake ji?
Hankali na tashi yake yi kawai, musamman a ce damben da ni aka yi shi, zan dinga ganin abubuwa daban-daban. Ka san mai sana'a shi yake gane ina riba take, ina faɗuwa take. Ka ji al'amari.
Wato in an buge Bakude, kana jin cewa da haka yi da haka yi zai da ya buge
Gaskiya ina ji, kuma da kaza yayi da naushin bai same shi ba, duk da dai daman abu ne a tsare wanda Allah ya tsara dole ya tabbata.
Lokacin da kake Saudiya, wani damba da wani damba ka kalla a yanar gizo wanda aka yi da Bakude wanda ya bata maka rai?
Dan banda na kalla gaskiya, Ebola da Garkuwar Cindo. Na ji haushin nan nan, Dan Ali da Dogon Kyallo. Shi kan shi wannan damban nan ba biyun nan da na dan fi jin ciwon su gaskiya.
Wani mistake kake ganin Ebola ya yi da Garkuwancin da kake ganin haka ji haushi? Wani kuskure kake
Baya naushin da zai same shi da kyau. Ka san duk abin da zaka ce zaka dinga yawan da kuskure, to akwai matsala. To ka saita ka yi ɗaya mai kyau ya fi ka tsaya ka dinga faman da ni yanzu zan iya tsaya kamar naushi takwas, amma zan iya saita amma ɗaya mai kyau, ɗaya tamkar da takwas ɗin nan. Shi ne kawai.
To na Ɗan Alifa?
Na Ɗan Ali kuma an fi shi tsayi, in ya taho baya samu, in aka miƙe baya samu, kamar dambe na da Dogo Mai Takwasara ne wanda ya buge na Abini a Amina. Za a gani ai yayi tsayi kuma bana samu. Ba kuma riƙe hannu muke mu naushi juna ba, a'a, in taho ya kauce, ya taho in kauce. To kaga shi kuma Dogo a irin wannan yana da nasara saboda tsayin hannun shi.
Haka ne.
Na'am.
Yanzu duk da cewa yanzu ka ce kana buƙatar tallafi, zan so ka yi kira ga masoyanka, masoyan naka, kuma ka lissafa wane da wane kake buƙatan idan wannan tallafi ya zo ya fara zuwa daga wajensu.
Na'am. Gaskiya tallafin masoyan suna da yawa, amma zan ɗan lissafa kalilan daga ciki. Yayuwa kamar Alhaji Aminu Mai Unguwa, Alhaji Tanko daraktan magina, Baba Bagobiri, Alhaji Abdullahi, Alhaji Lola Dakare, Alhaji Yahaya Dan Sulhu Tambuwal, ƙungiyar Katsina kenan, shi kanshi ina buƙatar tallafi daga ɓangaren shi. Yawwa, nan kamar su Tare na Amadu, so al'ummar dai yawa gare su, don gaskiya bayan da za a in ce maka na lissafa masu kamil duka, ko ba haka ba? Amma dai wa'annan wanda su ne su Dan Juma wanda yake a Bini, irin su kai mutanen gaskiya yawa gare su, wanda kuma suna da aƙida kuma suna da zuciyar kuma suna yi, suna kan yi. To su nake so su nima su mun.
Wai shi damun Bahagon Ɗan Kana asalinsa ɗan Kano ne?
Ɗan Kano ne ni.
Kano aka haife ka?
Ni Haifaffen Saudiya ne ni. Malam Hassan Mai Jawa Ƙara Rayu Baki shine mahaifina. Mun dawo, Allah ya karɓi ran shi a Riji a nan Rimin Kebe. Aiwa, saboda cutar sukkar Allah ya karɓi rayuwar shi a nan Rimin Kebe. Amma ni ɗan Kano ne ni, amma a Saudiya aka haife ni. Ƙasa kuma ni ƙasa ta Najeriya, saboda can haihuwar can ba kai ne ɗan ƙasa ba, sai mai tabi'iyya. To ni kuma kaga ba ni da ita, tabi'iyya ta Najeriya gare ni.
Menene tabi'iya din?
Shine alamun ka tabbatar, kamar a ce national ID card. Wannan na ƙasar ka ne, kai alamun ɗan ƙasa ne. Kamar yanzu zaka shiga Nijar, ai akwai shaida da ake dubawa ta ɗan Najeriya da ta ɗan Nijar, ta bambanta, wanda duk wata ƙasa da tata. Aiwa.
To yanzu wane lokaci kake bukatan irin misali irin wannan tallafi, Bahagon Ɗan Kana, wanda kake kana kiran tallafi tallafi, wanne lokaci kake bukatan wannan tallafi ya zo daga wannan masoya naka?
To ni wannan tallafi, Allah na tuba, a yanda nake a buƙace, kaga ni Saudiya kamo ni akai, ba a shirye nake ba. Kuma abubuwa masu muhimmanci wanda na riga na yi losing ɗinsu. To Allah zai mayar min ta dalilin masoya insha Allah. Ni ko a yau aka ce ga tallafi, to ina da buƙata.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ الأمر قد جعل الله لكل شيء قدرا. يأتي رزقها.
Na riga na faɗa ma, na rantse da Allah Waziri, in dai dan ba akwai ci gaba, na rantse da Allah ba zan daina dambe ba. Na ga wanda suka fi ni dambe, suka fi ni suna, suka fi ni komai, amma ƙarshen su na gan su a wulaƙance. To ni kuma a rayuwa so nake in taimaki wani nan gaba, ba wai in tsaya in ta jiran sai an taimake ni ba. Kuma ni duk wuya da rintsi, ni dan gidan Malam Hassan ne mai jawo ƙalin rayu baki, Allah ya gafarta mai, shi ne mahaifina. Ni babana ba Fulatani ne, ban gaji dan ba, haka na shigo dan ba, kuma ne dan ba na ci uwar yan gagaga. Saboda ina kan lokaci na a lokacin. Kuma yadda mahaifiya ta ce mun darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dubi mutuncin ma'aiki. Ta tura ni na je na dafa Ka'aba, na roƙi Allah, na je Madina, na shiga rauda, tun yana duniya na shiga aljannar duniya fa. Akwai wanda a can aka haife shi amma bai taɓa zuwa Ka'aba ba. Saboda Allah bai kira shi ba. Ba wa'azi nake ba waziri. Amma duk wanda zan buge na buge, wa zan buge in suna. Shi ne kawai ban buge ba ya buge ni. Shi ne kawai ban buge ba ya buge ni, amma kowaye sai dan bangalin bai taɓa buge ni ba, ban taɓa buge shi ba. Ni ba ni da haushin kowa. Allah wallahi na yi kisa ɗaya a biyar, na yi kai Waziri gaban ka kana nan. Ranar ajan yaron nan dan abulo, ni kadai ni ne dan ban gidan nan, ba wani babba, ni kadai ne. Everything is time. I believe with Allah. When Allah give you time, nobody can take it. Supporters is different. One love you because of his mind. One love your play. One love how you will come to show yourself.
Da aka.